Masu kallonmu da sauraronmu da waɗanda za su kalle mu a nan gaba, kai tsaye kuna tare da Bahsan TV da ke nan Gusau, jihar Zamfara, inda muka kirkiro da wani shiri na addinin Musulunci na faɗakar da mutane da ilmantar da mutane. A yanzu kai tsaye muna a wannan babban masallaci da ke garin Gusau na wanda aka fi sani da masallacin Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, wanda aka fi sani da Rabi'a. Kuma a yanzu muna an bakuncin babban kwamitin Jama'atu Izalatul Biɗa wadda ke da hedikwata a Kaduna, wanda kwamiti ne wanda aka kafa na an san wannan fatu na layya kamar yadda aka saba. Algafata ko kuma ce ina muku barka da zuwa a cikin wannan shiri dukanku. To a muna tare da Alhaji Lawal Lawali Wakala NTC, wanda shine shugaba, sannan akwai Alhaji Altine Muhammad Ma'aji, sannan kuma akwai Malam Surajo Mai Kuɗi Tsafe, kuma shi memba ne a wannan kwamiti, sannan kuma akwai Bala Usman Muhammad, wanda aka fi sani da Bala Brazil, wanda shine sakataren wannan kwamitin. Amma za mu fara da ciyaman kafin mu je da sauran membobin. Algahota, gashi ana ci gaba da karɓar wannan fatu. Mun ga ko da muka samu shigowa a wannan wuri, mun ga fatu ga sunan ana ci gaba da karɓa, kuma daga bisani ko muka ga motoci sun shigo kuma ana sauke wannan fatu. Wani abu ne ya baka shawa kasancewa wannan abu an saba yin shi duk shekara?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. To wannan magana taka magana ce mai kyau. Kuma shi wannan abu ai da wanda ke cikin wannan abu ga irin halin da muke ciki, to sai dai mu ƙara godiya ga Allah. Saboda mu kanmu da farko duk mun ji nauyi, mun ji tsoron abubuwan cewa irin shekara ta bana maganar ma ga fata ba ta taso ba. Amma Allah cikin iko ne, da duk wanda ya san jihar Zamfara irin halin da take ciki, to mai diba yana iya ganin ma alama ba alama ba, ga wani butoci na suna ta kawo kayayyakin daga ƙananan hukumomi. Don yanzu akalla da zaman da muka yi ma ga yanzu kusan wannan wata da aka gani kamar kusan ta Gusau ce local government, sai kuma local government yanzu da sun kawo zuwa akalla akwai local government huɗu zuwa biyar waɗanda sun kawo fara suwa yanzu suna kawo kayayyakin su. Wannan dama irin wa rana ta yau kusan local government ɗin guda 13 to duk za su kawo kayan su, sai dai wata ɗan latti wataƙila gobe a iya kawowa.
To kasancewa wannan muna cikin wani lokaci wanda mutane suna da ƙarancin abu hannunsu. Ya wannan tara fatu yake da waccan shekarar da wannan, duk da yake wannan kaga ba a gama haɗawa ba?
Na'am. To assalamu, wannan abu mu kan mu ai muna iya gane waɗannan abubuwa. Domin bara kusan warhaka idan ka zo nan ne ai za ka ga wurin kamar kasuwa. To bana duk wanda ya san irin shekara ta bana, ko da banda matsalolin zaman rashin zama lafiya, to matsalolin tattalin arziki kusan kamar sun sha gidan kowa. Ille dai abubuwa ne na addini, mutane suna da shauƙi, to za ka ga abun kamar ba a yi wani wata ma yana iya barin abin gidan shi ya tabbatar da ita wannan wata kamar abu ne na kuɗi. To amma wani saboda shauƙi na addini zai ga cewa gaskiya ya dai kawo nan duk ɗaya samu sadakatar jariya. Don haka mutane suna ba da goyon baya gwargwadon hali, amma kusan ba za a gama da irin bara ba. Amma duk da haka ko yanzu ba mu iya yanke hukunci kamar wadda kace, sai zuwa gobe shine kusan za mu gani concluding din cewa abun ya yake.
To kasancewa kafin mu koma wurin Alhaji Altine Muhammad Ma'aji, kasancewa wannan abu ana yin shi ne duk dai addini, duk dai hidima ce ga addini. Wani ƙarin jan hankali za ka yi ma al'ummar jihar Zamfara da Najeriya baki ɗaya bisa ga wannan ba da fatu da suke yi?
To wannan magana da ba da fatu, mu ƙungiyar Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta ƙasa har zuwa ta jiha da ta ƙananan hukumomi, mu namu da sashen Kaduna abu ne walihan, saboda wannan abubuwa da ake yi abu ne wanda yake kusan ya shahi duk wani musulmi gaba ɗaya, wanda yake ya shahi kowane musulmi, saboda waɗannan abubuwa da aka ga hili suke. Ita ƙungiya da ma Allah cikin ikonta dukkan masu jagorancin ta mutane ne waɗanda suke suna da ƙana'a zuciya. Duk wanda an kasa ga abun nan zai tsaya tsakani da Allah ya abun nan ba tare da yana diban wai wani ya samu wani su sai yake shi ma ya sa tashi gudunmuwa ciki. Don haka kuma duk abin da dama ba a sa ƙana'a cikin shi ba, to za a samu matsala. Amma Allah da iko ne duka abubuwan suna tafiya daidai, kuma wannan ko wanda bai shiga ciki ba to zai amfana da waɗannan abubuwa. Kamar kuma sauran ƙarin bayani za ka ji ƙarin bayani bisa ga abubuwa wanda aka yi tare da su in Allah ya
To zan koma wurin Alhaji Altine Muhammad Ma'aji. Alhaji Altine Ma'aji, kasancewa kana ɗaya ga cikin wannan kwamiti, Kuma a kwanakin baya kafin wannan zuwan wannan sallah mun yi program a Zamfara Rediyo inda kuka yi ma al'ummar Najeriya da jihar Zamfara baki ɗaya. Wane ƙarin kira za ka yi ga al'umma, duk da yake layya akwai ran sallah, akwai washe garin sallah da kwana 3, zan iya cewa har yanzu ƙofa buɗe take kuma akwai dama? Wani kira za ka yi ga al'umma bisa ga wannan dama da ta kuce musu?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Assalamu alaikum ya jama'a. Daga farko ina godiya ga dukkan jama'a jihar Zamfara da goyon baya da shawarwari da irin gudunmuwa da suke ba mu a koyaushe. Don haka har yanzu ina kira gare su su ci gaba da ba mu goyon baya da ba da fatutukan su sadaka kamar da aka saba. Wannan ba bakon abu ne ba gare mu da mu da su gabaki ɗaya. Abu ne wanda mun kai wajen kusan shekara ita ta 14 ko 15 muna yin wanga aiki. Kuma alhamdulillah kowace shekara muna samun nasara fiye da wadda ta wuce. Ko bana gwargwado halin da ake ciki mun samu nasara har yadda ba ka zato. Don duk wanda yake nan ba a zaton abubuwan da muka samu bana mu same su. Amma da taimakon Allah da goyon baya da gudunmuwa da jama'a ke ba mu da addu'a suke da shawarwari, gwargwado mun kimanta kamar bara.
To wannan fatu idan aka anshe su, ko me ake yi da su?
Waɗannan fatun layya idan muka tattara su, muna kai su ga headquarter ta ƙungiyar Jama'atul Izalatul Iqamatus Sunna ta ƙasa, wadda su za su kai su wani kamfani a sai da su, ko nawa an sai su Zamfara fata kaza an sai da su kaza. Sannan ita national ita za ta amfani da waɗannan kuɗaɗe. Na farko an gina Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi Guest House a Kaduna, a Abuja, a cikin Abuja, New Life Camp, wanda ni na je wurin na kwana wurin ba ɗaya ba biyu ba. Kuma idan duk lokacin da aka kira taro, kusan sai wanda in masaukin ya cika, taron ya yawa, za a ce an ɗau wani an kai shi wani hotel. Gwargwado na ake cikin karama, cikin jin daɗi, cikin abin kamar kana gidanka in ka shiga wannan hotel.
To muna
Na biyu, yanzu haka an ƙara gina masallaci babba a nan headquarter ta Izala da ke Abuja, wanda yake a cikin Abuja, bayan daga Central Mosque da yawa da kyau da komi sai wannan masallaci, wanda kamin azumi aka buɗe shi. Manya-manyan malamai, manya-manyan gwamnoni, ministoci, ta shugaban ƙasa shi ya jagoranci buɗe wannan masallaci. Sannan yanzu haka muna gina university a Haɗeja, wanda duk waɗannan Jigawa State a Haɗeja, waɗanda duk waɗannan kuɗaɗe su ne muka tattarawa, su ne muke amfani da su gwargwado da waɗanda muka samu taimako ga wasu jama'a haɗa su dai fatun layya. Mun ba da ƙarfi ga gina masallatai da makarantu da asibiti. Yanzu haka nan headquarter kuma Abuja muna gina asibiti wadda kusan an kusa gama, wadda muna ba al'umma magani ke kwato gwargwado, marasa ƙarfi za a taimaka musu gwargwado. Wanda kamar yanzu muka yi taro nan cikin garin Gusau, a ce Izala ta ƙasa na mitin ko wa'azi, muna da likitoci wanda za mu rarraba su ƙauyuka kamar Kwatarkwashi, Tsafe, Bungudu, Ƙauran Namoda da sauransu. Za su zo wannan gari tun ran Laraba, Alhamis, Juma'a, Asabar za su je first aid kyauta. Duk rashin lafiya da gare ka, ka je likita ya duba ka, in ya duba ka, a baka magani, ya rubuta magani kuma a baka magani kyauta. Har da hijama muna taimakawa da shi. Ina baka misali, mun je wa'azi Azare, hijama akwai dattijo shekara ta 5 bai taɓa sallah tsaye ba. Radda aka yi mai hijama ranar Alhamis, Juma'a da shi an ka sallar safe a tsaye. Don haka waɗannan taimako duka da waɗannan kuɗaɗen fata ƙungiyar Izala ta ƙasa suke ƙoƙari suna yin taimaka ma jama'a. Sannan muna taimaka ma jama'a da ƙahon roba da hannun roba, kuma duk da waɗannan kuɗaɗen fatu ne. Don haka ina kira ga jama'ar Zamfara, ga jama'ar Najeriya baki ɗaya musulmai, kowa ya ƙoƙari ya sa nashi jari. Wannan sadaqatul jariya ce, sadaka ce mai gudana har bayan rayuwarka. Duk abin da ake alheri shi lada na iske ka har ranar tashin alƙiyama. Wannan shine kira ga mutane su ci gaba da ba da goyon da ba da fatar su Kuma abin da suka sani ba fata su sun ka ba da shi don shi ana yi don shi. Fatan Allah ya taimake mu, Allah ya saka mu kowa da kowa alheri, kuma Allah sa ya zama da jin shiga aljanna mu duka.
To muna godiya nan ba, muna godiya Alhaji Altine Muhammad Ma'aji. Za mu dawo wurin Alhaji Suraju Mai Kuɗi Tsafe.
Na'am.
Wanda yana ɗaya daga cikin kwamitin wannan tara wannan fatu.
Na'am.
Tattara wayannan fatu kuma tun daga farkon wannan kwamiti har zuwa yanzu, ka san dukkan akwai nasarori, to akwai ƙalubale. To za mu fara da ƙalubale.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا ورسولنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A muna ƙara gode ma Allah subhanahu ta'ala wanda ya bamu lafiya, bamu iko muka kasance cikin wannan kwamiti domin a tattara fatun layya na wannan shekara da sauran shekaru da suka gabata domin a yi aiki na addini. Kuma alhamdulillah, kamar yadda aka yi tambaya, mu nan Zamfara ba abin da za mu ce sai mu ce alhamdulillah. Jama'a jihar Zamfara sun fahimce mu. Duk lokacin da muka zo muka nemi fatun layya, jama'a Zamfara suna ba mu goyon baya bakin gwargwado, domin tun da aka kafa ba da fatun layya, jihar Zamfara iyakarta na ɗaya, na biyu, na uku. A irin yadda jihar Zamfara take da ƙananan hukumomi 14, akwai ƙananan hukumomi da suke da a jihar da ke da wajen 44, wasu 34, wasu 20 da wani abu. Akwai jihohi waɗanda suke manyan-manyan jihohi ne waɗanda in ana batun layya ko Zamfara ba a sawa. Amma alhamdulillah, wajen harkar fatun layya ta nuna cewa mutanen Zamfara ahal sunna ne. Mutanen Zamfara sun gamsu da jagorancin da ake gabatar masu tun daga nan jihar Zamfara, jagoran mu a dattijo Alhaji Aliyu na Allah Zurmi, irin abubuwan da suke bada goyon baya domin a ci nasara. Haka kuma jagoranci na ƙasa ƙarƙashin Dr. Sheikh Abdullahi Bala Lau da sauran 'yan majalisar shi, abubuwan a ƙasa yake, ba irin sauran ƙungiyoyi bane in aka anshe fata ba ka ganin wani abu guda wanda za a nuna a ce gashi an yi. Amma alhamdulillah, tun da aka fara wannan al'amari a ake ta sanar da jama'a ga ayyukan da wannan ƙungiya take gabatarwa, ga suna a ƙasa wanda ba sai an lalabe ba. To ƙalubalen da muke fuskanta yanzu jihar Zamfara babu kamar abin da yi wato waɗannan rashin tsaro da ya dame mu baki ɗaya. Amma duk da haka akwai garuruwa da yawa waɗanda muke samun fatu gare su, a halin yanzu sun tashi aiki, babu su ma baki ɗaya. Kaga wannan babban ƙalubale ne. Yalla muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya kawo mana zaman lafiya, ya kawo mana aminci, ya kore mana waɗannan shaidanu waɗanda suka fita da jihar Zamfara. Kuma wannan sadaka jariya da ake yi, duk da wasu su ba su garin su dan abun da suka yanka saboda wato gamsuwa da abun da ake yi, a haka suna gudun hijira za su yanka kuma su ba da fatunsu. To alhamdulillahi, mun gode ga irin waɗannan abubuwa. Shi kuma wannan ƙalubale da muke fuskanta, Allah kawo mana ƙarshen shi. Amma babban ƙalubale shine duk ƙalubale babu shi, domin duk lokacin da duk shekarun ga duk lokacin da muka ce a ba da fatun layya, alhamdulillah zaka ga an ba da. To kaga sai dai mu gode ma Allah, saboda da lokacin da muka yi na ɗaya muka yi na biyu, sai aka zo wata shekara kuma aka samu za Zamfara ta je can irin na sha wani abu. To kaga ƙalubale ya shigo, sai mu ga to menene dalili. To yanzu mun san dalili, ana ba da fatun layya illa watan a rashin tsaro da ya zo ya addabe mu. Abu na biyu shine na irin yadda jama'a bayan fahimtar mu wasu suna so su ga sun ƙasar abun, amma alhamdulillah Allah ya fi su. Su ma sun kikkiro da irin waɗanga abubuwa domin su abu nan, amma kuma ba bakin magana su ce su ma da suka ansa ga aikin da suka yi. Mu ko kullum muka ansa duk shekara sai mun faɗa wa jama'a an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, an yi masallaci, an gina jami'a, an gina wurin kwana waɗanda irin rayuwa ta Abuja in ka je hotel zaka ga abun da zaka gani ba kyau. Amma in ka je wannan hotel ɗin, hotel ne na addini, babu fitsara, babu wani abu a cikin shi, za a kwanta lafiya ka fito lafiya da izinin Ubangiji. To wannan shine takaitaccen abubuwa insha Allah.
Kusa da ƙarshe kafin mu koma Malam Bala Usman Muhammad wanda aka sani da Bala Brazil.
ga sakatare. Na'am.
Ka san dukkan ƙalubale akwai nasarori.
Na'am.
A taƙaice, wani nasarori ne aka samu a jiya zuwa yau?
To nasarori da muka samu a jihar Zamfara, alhamdulillahi, da yake international tana turo wakilanta domin su sa ido ga irin yadda ake tafiyar da waɗannan harkokin fatu ɗin.
To tun shekara ta farko da aka fara gabatar da wannan abu zuwa yau, ba a taɓa samun sa'in ba tsakanin kwamitin jiha da waɗannan na national da suka zo. Kaga wannan cin nasara ne, domin wasu jihohi za ka ga an ƙare ba daɗi, amma nan duk wanda zai zo daga national za ka ga yana jin daɗi, muna jin daɗi. Za mu rabu da farko da arziki, za a rabu kuma da arziki. Sannan cin nasarar mu dai har yau, irin yadda ƙananan hukumomi suke ƙoƙari su ga cewa wane ne na ɗaya. Har ita headquarter Gusau da yake ita ce babbar headquarter, Gusau Local Government, ita ke da waɗanda suke ma'aikata da masu arzuka waɗanda suka fi sauran ƙananan hukumomi, amma za ka ga ƙananan hukumomi suna gogoriyo, suna cewa suna so su ga sun yi Gusau. To kaga cin nasara ne da yake Gusau mela ce. To amma duk da haka sai ka ga irin Gumi, irin Bungudu, irin Tsafe, irin Ƙaura su ce a ko ga hannu ya bana sai sun tura Gusau, amma ina, Allah bai bari ba da yanzu wannan gumurzun ana yin shi. To kaga cin nasara ce, ba a fata a ce an koma ƙasa, kowa so yake ya sama. Sannan kuma bakin gwargwado kwamiti karɓar fatun layya, cin nasarar shi yana da kyakkyawan alaƙa ta yadda da aminci tsakanin shi da shugabanni na jiha, da sun zo da ba su zo ba sun aminta da duk abin da aka yi. To wannan alhamdulillahi, muna godiya akan haka.
Muna godiya.
To masha Allah.
Malam Siraji. Yanzu za mu koma wurin Alhaji Bala Usman Muhammad, wanda aka sani da Bala Brazil. Wannan shine sakataren wannan kwamiti, wanda dukkan wasu abubuwa da ke tafiya a wannan kwamiti to kusan gare shi ne za mu samu wa'annan bayanai. Algawa ta malam, kasancewa jihar Zamfara tana ɗaya ga cikin jihohi wanda suke gaba-gaba. Shin jihar Zamfara na nawa da nawa take yi tun da aka kirkiro da an san wannan fatun laya, don masu kallon mu da sauraron mu su ga irin ƙoƙarin da wannan jiha ke yi?
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبي الكريم. Na farko dai muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wataala da nuna mana wannan rana, kuma gashi muna cikin wannan aiki mai ɗimbin lada. Sannan biyu kuma muna godiya ga wannan gidan talabijin mai albarka na Basan TV, wanda ko da yaushe ana samun shi cikin taimako da kuma gudunmuwa ga baiwa addinin musulunci. Allah ya saka masa alheri, Allah ya ƙara ƙarfafa su. Game da tambayar ka kuma, ba zan manta ba, insha Allah shekarar farko da aka fara wannan abu, Zamfara ne ta yi na ɗaya. Shekara ta biyu ma ba zan manta ba, Zamfara ta yi na ɗaya. To daga bakin shekara na uku ne, na huɗu, na biyar, na shida, na bakwai har zuwa na takwas. To wannan muna in between na biyu da na uku, na biyu da na uku. Wannan kuma me yasa abin da ya kawo wannan, muna kira zato ga Allah subhanahu wataala ya taimake mu, amma duk da haka muna ta'allaka wannan da matsalar da muka samu. Dan ka san duk ƙasar nan gaba ɗaya ba waɗanda suka samu kansu cikin wannan lalura irin mu, balma wasu suna tunani, suna ganin cewa duk abin da ya faru a Najeriya daga Zamfara ya taso. So kaga duk abin da aka ce maka shi ga inda ya taso, kaga dole za mu jin shi. To wannan shi yasa kaga abubuwan namu sun ɗan yi baya kaɗan, duk da cewa duk sun yi baya kamar jihohi irin su Kano mai local government 44, kamar yadda dan uwana faɗi, da masu 30 irin su Yobe, Maiduguri da sauransu. Har yanzu duk halin da muke ciki ba su taɓa wuce mu ba har yanzu. Me yasa wannan? Saboda ka san mu nan ne muna cikin ɗaya daga cikin yankin Shehu Usman Dan Fodiyo. Duk inda aka ce maka kuma wannan yanki na Shehu Usman Dan Fodiyo, to in dai magana ce ta addini, musamman sunna, to ba su wasa da ita. So wannan shi zan gaya maka, insha Allah ba mu taɓa har yanzu da aka fara ba mu yi na huɗu ba. Bari magana na biyar zuwa na ƙasa, ba mu taɓa yin na huɗu ba duk halin gaho da muke ciki. Kuma ko yanzu ina kyauta ma Allah zato, ko yanzu abubuwan da aka ciki, duk da an samu wannan jaraba ta ɗan ƙalin kuwa a bana, saboda me? Saboda sanadiyar kuma talauci da Allah subhanahu wataala ya jarabe mu da shi. To ina da yaƙini ga Allah zai ba mu nasara insha Allah. Wannan dai wuri biyu uku nan ba za mu wuce shi insha Allah. Wannan shi.
Abu na kusa da ƙarshe.
Na.
So da yawa akwai wasu wanda suka fito da irin wannan da sisa.
Na.
Na kila su je su ce za su ƙungiya ne shi.
Na.
Idan mutum yana son ya kawo wannan kamar wani irin procedure ko kuma ce wani hanya ce zai bi wannan fata ta kai zai iya kawo wa nan ba?
Na. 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 Na.
Wata gunduma yake, akwai wanda wani ƙauye yake da kuma ga matsaloli muna fuskanta.
Na. Na.
Wani tunani ne da kuma
Wato wannan abun har ya tuna man da akwai ɗaya daga cikin shugabannin wanda ya bugo mana waya yake tambaya ta, ya ji an ce wata ƙaramar hukuma Daga cikin hukumomi ƙaramin hukumar na nan jihar cewa Emirate Council, cewa ma'ana masarauta kenan, ta ba da sanarwar cewa tana buƙatar wannan abu don taimaka marayu. Sai ya ɗan nuna damuwa ta ni ko sai mashi a'a shugaba, wannan ba abin damuwa ba ne, saboda abin da ya faru malamai sun karantar da mu man dalla alal hairi ka fa'ilihi. To abin nan dai mu muka fara, so in ya zama mutane suna kwaikwayo da wannan abubuwan ne, kuma tsakani da Allah suna abin da mu muka ce muna yi. Kun ce za ku taimaka marayu, to shikenan ku anshi fatun bayan Allah, amma kuma ku yi abin da kuka ce ku yi. To wannan mu alhamdulillah mun ji daɗi, mu mun gode ma Allah. Dan me? Dan yanzu wannan aikin da kuka yi sai mun samu ladashi. Don mi? Don mu muka fara. Amma inda aka samu matsala cewa ku zo ku yi ƙarya, ku ce za ku anshi abin nan, ku ansa ku je ku yi son zuciya ku, to wannan ko ba mu ciki, wannan kuma da ku da Allah ne, Allah zai muku wannan. Saboda haka abin da za a yi na a gano cewa ƙungiya aka ba wannan abu, to har yanzu muna faɗi, mun faɗi lokacin da kuka shirye mu a gidan rediyo, kuma za mu maimaitawa cewa muna amfani da receipt ne. Receipt ɗin mu kowace shekara muna yi daban-daban. Yanzu in ka ga mutum ya ɗauki receipt ɗin shekarar 1442 ya baka, to wannan kar ka yarda, ba namu ban da an yi shi wannan ya wuce. Duk shekara ana sabon receipt. Yanzu ga shekarar za ka ga an rubuta 1443. So shine muke wa duk inda mutanen mu suke, gunduma ne, ƙaramar hukuma ne, nan jiha ne, masallaci ne na hamsa salawatu, masallaci ne na juma'a, in Allah su aka ce ku kawo hatun nan, to akwai wannan receipt sai a baku insha Allah. Duk inda ka je a baka receipt. Akwai inda aka dan samun ƙalubale. Menene kalubalen? Sai ya zama receipt din tun farko ban bayar su local government din da yawa ba, ganin cewa ga abin da suka yi bara, to ba za mu so to tana iya a samu kuma nasara. To irin wannan ko da sun je receipt din ya kare suka an so fatun, still za mu ɗaukar receipt ɗin kuma mu ba su mu su ƙara mai da shi. Kamar yanzu wanke sun zo da wata wajen 405, a wurin da aka ba su receipt 150 kawai aka ba su. Yanzu da safen nan mun ɗauki receipt 255 mun aika musu don su wannan bayan Allah, don su samu natsuwa cewa inda suka an so fatar su sun ɗauka kawo su, to lalle ta zo wurin, kuma insha Allah abin da aka ce za a yi za a yi. Wannan shine.
A gidan rediyo kun yi magana ta kuɗi, saboda kasan sadakatul jariya akwai wanda kila bai samu damar yin layya kuma yana ɗan wani abu da tunda abu ne duk dai na addini.
Na'am. Na'am, na'am. Na'am.
To shi wanne hanya ake bi in mutum in misali yanzu ina ₦100 ko 200 ko 500, hanya zan bi don ta iso a nan?
Na'am. Shi ma wannan hanyar daidai take da hanyar fata. Receipt dai inda ya bambanta na fata shine na fata duk fata ce aka rubuta ta shanu zaka ba mu, ta akuya, ta rago, duk za mu baka receipt guda ɗaya. Amma shi na kuɗi muna da ₦100, muna da 200, muna da 500. In ka ba mu ₦5,000 za mu yanki receipt 500 500 guda 10 mu baka, shi ne 5,000 ɗinka. In ka ba mu 300 za mu sike receipt na 200 ɗaya, na 100 ɗaya ɗaya, 300 kenan mu baka. So muna da receipt ɗaya, 100 ɗaya, 200, 500. Wannan shine insha Allah. Kuma inda aka yi kuɗin nan muna kira ga jama'a. Na farko dai muna godiya gare su, Allah saka masu alheri, Allah subhanahu wataala ya ƙara ma dukiyarsu yalwa, ya ƙara masu arziki mai albarka, kuma dan su ƙara taimaka muna. Amma da Allah da girman Allah su yi ƙoƙari duk inda suka asiri sun nan, ba mu zargin mutanen mu da wani abu, amma dai ka'ida ce, shar'i ne muka sa, duk wanda ya ba da abu nan da Allah ya ƙoƙari ya yi haƙuri ya anshi wannan receipt ya haike, saboda a samu accountability cikin wannan lalura, a samu scientist cikin wannan lalura. Wannan shine insha Allah.
Da ƙarshe me fatanka ga al'ummar jihar?
Fata na ga al'ummar jihar Zamfara shine na farko dai ina roƙon Allah subhanahu wataala ya yaye mana wannan bala'i da muka ciki, wanda muna maka Allah kyakkyawan zaton da duk yadda aka yi dama kaga tsanani to zaka sauƙi. Muna kyakkyawa ga Allah insha Allah zai kawo mana sauƙin wannan abubuwa. Sannan na biyu kuma ina ƙara godiya gare su bisa ga gudunmuwar da suka ba mu tun daga 2000 tun daga 2003 a 2013 zan ce har bisa ga yanzu suna ba da wannan gudunmuwa. Ba wani abu da za mu duk yan kwamiti ba mu da wani aiki da za mu yi, ba mu da wani jin daɗi da za mu in ba sun ba da haɗin kai ba an yi. To kaga sun ba da haɗin kai, muna godiya gare su, Allah saka alheri. Sannan kuma muna masa fatan alheri, wannan sarka da suka bayar muna roƙon Allah subhanahu wataala muna tawassuli ita, Allah subhanahu wataala ya karɓe ta, ya sa sanadiyyar ta wannan mutuntu da suke damu mu sun kai mana ƙarshe. Kuma da ƙarshe muna godiya gare ku yan Basa TV, Allah saka muku alheri, Allah sa wannan aiki naku cikin mizani ko na kyawawan ayyuka.
To muna godiya mai girma sakatare bisa ga lokacin ku da kuka.
To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To masu kallon mu da sauraron mu da wayanda za su kalle mu a nan gaba, a nan muka kawo ƙarshen tattaunawa tare da wannan babban kwamiti na ansa fatun layya na jihar Zamfara, wanda Alhaji Lawal Lawali Wakala NTC shugaba, da kuma Alhaji Altine Muhammad Ma'aji, da Malam Sirajo Mai Kuɗi Tsafe wanda shine memban wannan kwamiti. Akwai Bala Usman Muhammad Bala Brazil wanda shine sakatare. Muna godiya bisa ga lokutan ku da kuka ba mu, wanda mun isko kuna ɗimbin ayyuka amma muka nema kuma kuka ba mu dama don mu tattauna tare da ku, don mu wayar mu mutane kai da kuma ilmantar da mutane. Muna godiya.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.